Na'am, to alhamdulillahi yan uwa, kamar dai yadda Malama Hauwa ta mana explaining din ko ta mana bayani sosai gamsasshe kuma akan maganan kishi ɗin nan, shine abun da kawai kake ji a ranka mace take kullawa a ranta, wanda sau da dama kamar yadda ta ce yana da alaka da tunanin ita macen, tana ga kamar wani abu ne da aka zo a rage mata wannan abun da take so din, ko a shiga tsakaninta da wanda take so din, wanda yake sa mata tunani mai kunci da tashin hankali da bakin ciki a cikin shi. Shi yasa ta ce wani lokacin ma har da mugunta. To wani lokacin, Malama Hauwa, zaki ga wayansu mutanen suna cewa kamar kishin mu na yanzu din yana da alaka da kirsa da mata suke yi. Sai ki ga wani lokacin kishin ne ko kirsan ne ma yake kasa ganewa. To akwai bambanci ne tsakanin shi wannan kirsa da kishi din?
Eh to, shi kirsa za mu iya cewa yana da bambanci da kishi.
Kishi, na'am.
Shi kamar za mu iya ɗaukarsa yana ɗan kamar misali mu ce masa kamar shi kishi, kamar yadda muka siffanta shi, yana alaƙa da kunci da kuma damuwa da kuma hasada da kamar yadda muka yi bayani. To shi kuma kirsa, shi za mu iya ɗaukansa shi ma ya kasu kashi biyu.
Na'am.
Kamar akwai kirsa wanda za ki same shi, shi kuma wanda mace take yin sa tsakaninta da miji idan tana da kishiya.
Na'am.
Mafiya yawanci akan samu yin kirsa idan mace tana da abokiyar zama ko abokan zama, misali in suna da yawa.
Sosai. Na'am.
To za ka samu akwai wata macen da take da kirsa. To a nan in muka ɗauke shi ta ɓangaren kirsa, misali ta ɓangare mai kyau, akwai kuma kirsa wadda ike ta ɓangare wanda ike akasin haka. Akwai wadda kirsarta ita damuwarta ba sauran kishiyoyinta ba ne ya dame ta, ita ba hasada ba ne yake damunta, ita damuwarta ta ga yaya za ta yi ta mallaki mijinta, ya za ta yi ta samo zuciyar mijinta, ya za ta yi ta zanto ita ce tauraruwa a cikin gidan mijinta, ya za a ce ita ce kaɗai ya fi damuwa da ita sama da sauran matan, ita ya fi so, ita ce kaza, ita ce kaza.
Ta mallake mijinta. Na'am.
To wannan shine kirsa.
Na'am.
So a nan za ta iya ƙoƙarinta ta ga wace hanyoyi za ta riƙa bi ta ga dai ta mallake shi, ba tare da sihiri ba, ba tare da wani abu na duka ba, ba tare da abu na faɗa ko na zagi ko na nuna kishi a bayyane ba.
Ko na cutar da wani ba.
Ba haka bane.
Na'am.
Ita dai damuwarta ta ga yadda take. Duk yawanci masu kirsa, malama, za ki samu yawanci su damuwarsu suna da wayo ma. Za ki ga duk macen da take da kirsa ba kowace mace ba ne ma take iya kirsa, saboda akwai wani abu na hikima a ciki, akwai wani abu na wayo a ciki.
A cikin shi. Na'am, tabbas.
Me yasa na ce wayo? Saboda za ki ga kamar macen da take da kirsa, za ki ga ita damuwarta kullum tana kulawa da me mijinta yake so, kuma me mijinta ya fi so tattare da ita, ko me ya fi bashi sha'awa, menene damuwarsa, menene abin da baya so.
Sannan ya za ta kiyaye.
Don haka sai ta yi ƙoƙari ta ga ta kiyaye abin da baya so, ko kuma ta yi ƙoƙari ta ga ta yi masa abin da yake so don ta riƙa samu ita damuwarta ta ci wannan.